Haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu naƙasa ta Najeriya inuwa ce da ta haɗe wannan jinsin al'umma daga sassa daban-daban na ƙasar nan da kuma ke fafutukar ganin an inganta jin daɗi da walwalar mambobanta. Jagororin ƙungiyar reshen jihar Zamfara sun dai je fadar gwamnatin jiha da ke nan Gusau don kai gaisuwar ban girma ga Gwamna Dauda Lawal. Babban sakatare a ma'aikatar kula da jin daɗi da walwalar al'umma ta jiha, Dr. Habib Yalwa, wanda ya jagoranci wannan tawaga, ya ce ziyarar na da manufar jaddada mubaya'arsu ga sabuwar gwamnati mai ci yanzu a jihar nan da kuma fayyace wasu daga cikin muhimman ƙalubale da wannan jinsin al'umma ke fama da su a wannan jiha. Ya jaddada buƙatar da ke akwai na baiwa wannan ma'aikata kulawar da ta cancance ta, musamman a tsare-tsaren da yanzu haka gwamnati mai ci yanzu ke yi na sake fasalin ma'aikatu da hukumominta.
Kafin mu zo ba a ɗauke suke ba ga tarihin wannan jihar Zamfara, amma mun yi ƙoƙari shekarar ta gabata mun tara su, mun ɗauka su, mun masu ƙungiya kamar yadda kowace jiha ta Najeriya take da wannan ƙungiya. Mun zaɓi musu shugabanni, sannan mun tura su sun je Abuja kuma sun wakilci jihar Zamfara.
Shugaban ƙungiyar na jiha, Alhaji Usman Nahuci, wanda ya maganta ta hanyar tafinta, da kuma wani dattijon ƙungiyar, Alhaji Shehu Unguwar Gwaza, sun roƙi gwamnati mai ci yanzu a jihar nan da ta baiwa wannan jinsin al'umma kulawar da ta cancance su domin su ma su ji a jika ana yi da su. Sun jaddada buƙatar da ke akwai na gaggauta amincewa da dokar nan da ta kare muradu da haƙoƙansu da yanzu haka ke gaban majalisar dokoki ta jihar Zamfara, wadda tuni majalisar ƙasa ta amince da ita.
Babban jin daɗin mu bai yi a ce an yadda mu zo mu zanna da kai. Wallahi wannan gajiya, wallahi ni na yi fara sai da ya da kawai.
A nasa jawabin, mataimakin shugaban makarantar masu buƙata ta musamman da ke nan Gusau, Malam Ibrahim Sani, ya buƙaci gwamnatin jiha da ta duba yiwuwar maida wannan makaranta ta kwana kamar yadda take a da, da kuma ɗaukar ƙarin ƙwararrun malamai, kazalika da inganta jin daɗi da walwalarsu. Gwamna Dauda Lawal ya dai gode masu bisa wannan ziyara tare ba su tabbacin cewar gwamnatin sa za ta iyayenta wajen diba waɗannan buƙatu da suka gabatar don tabbatar da ganin an yi abun da ya kamata.
Na saurari maganar makaranta wanda aka rufe, wanda yanzu ne nake jin wannan magana. Na yi magana da sakataren gwamnati akan cewa ya rubuta kuma ya duba wani hanyoyi ne wanda za mu iya bi mu taimaka muku. Ko da ba za mu iya buɗe makarantun sauran ƙananan hukumomi 14 ba, amma dai ta nan Gusau za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun ba ta kulawa da ya kamata.
Ziyarar dai ta samu halartar muhimman jama'a da dama. Jamilu Ibrahim Gusau.